Ce akwai magana da ke so in yi wannan ta yi game da matsalolin rikici da ake so a kuna tsakanin Fulani da Hausawa, ko? Ai kuna bibiyan al'amura. So muna addu'a Allah ya mayar da kaidin kan wanda suke shirya ta. Muna ta ba da amsoshi, mutane suna ta kalubalantar mu, musamman matsalar da ake so a kunno mana a ƙasar nan ta ƙoƙarin gurɓata jihadin ɗan Fodiyo da kuma lalata duk abin da ya zo da shi. So in Allah da ba za su yi nasara ba. Ni dai abin da nake so zan magana da ƙarshe shine mutane suna amfani da wannan damar, musamman dama intentionally aka yi, intentionally aka kai aka ji aka kama sarkin Gobir, saboda an san cewa Shehu Usmanu ya yi jihadi har jihadinsa ta shiga Gobir. A nan ne aka ya kara tsakanin shi da Sarki Yunfa. Muna tare da wannan tarihin ai, wanda har yayi nasara akan wa Sarki Yunfa ko ya kafa daula a nan wajen. So muna sane da wannan. To yanzu sai a wannan kuma matsala ta faru, sai Fulani suka zo suka kama sarkin Gobir, suka je suka kashe shi. Mun sani da gangar aka yi, saboda me? Saboda mun san ana so ne a hada rikici tsakanin Fulani da Hausawa da kuma ƙoƙarin gurɓata tarihin wa Shehu ta jihadin da ya da daula da ya kafa. So wannan matsala ce mai girma, kuma dole kaga a fito a ba da amsa a kanta. Wai da suka ɗauko wannan magana sai suke cewa duk wani Bafulata ne yana representing ɗin Shehu Dan Fodiyo ne. A nan suka gado ta'addanci, shi ma ta'addanci ya zo yi. Kaga wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Shi jihadi, tambayar da za mu musu, duk abin da ɗan Fodiyo ya yi da abin da aka yada a cikin karantarwarsa da littafansa ta addini, muna da su irin su Ihya'us Sunna, Ikhmadul Biɗa, duka wannan ya saba wa Annabi? Bai saba ba. Su Wasiqatul Ikhwan. Mun sani duk wani sarki da zai ji haushin ɗan Fodiyo a nan waje a yanzu, maybe yana daga cikin sarakuna wanda suke bautan dodanni da Shehu ya gane, wanda su ma har yanzu suna cikin bautan wa dodannin. Tunda ai Shehu ko da ya zo, ba wai ana magana cewa ba musulunci a ƙasar Hausa ba ne, akwai ta kafin zuwan Shehu. Amma shi Shehu, shi yasa ake ce masa mujaddadi ai. Shi da ya zo ayatar da addini ya mutu ne, sai ya zo yawa ya jaddada ta, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma ya kafa daula a ƙasar Saudiya. Bayan ya zo ya tada mutane sun lalace, nan ma ya yaƙi mutanen Saudiya, ya yaƙi mutanen da ke garin Makka, ya kafa daula da shi da sarkin wannan lokaci, aka yaƙi duk shirkar da ake da bid'ar da ake. Da haka ina so duk wanda yake so ya gurɓata tarihin Shehu, ku fito ku ba mu amsa, ku bambanta mana jihadin da ɗan Fodiyo ya yi da jihadin Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk da dai Muhammad bin Abdul Wahhab na san wasu za su iya cewa aha, ai Wahabiya Wahabiya, to mu aje wannan a gefe. Ku ɗauko tarihin manzon Allah da jihadinsa. Ku bambanta mana tarihin jihadin manzon Allah da ta ɗan Fodiyo, ta yadda za mu tabbatar da ɗan Fodiyo ta'addanci yayi ba jihadi yayi ba. Ku bambanta mana jihadin da Sayyidina Abubakar yayi ta yaƙan wanda suka hana zakka. Domin wani zai ce maka ai da Shehu ya zo akwai sarakunan da ma suna sallah ma ya yaƙe su. Haka za su faɗa. Sannan a sanda aka yaƙi Shehu a Yunfa, wanda sarki Yunfa ya yaƙe shi, a cikin waɗanda suka yaƙi Shehu, kar ku manta akwai Fulani mafa. Suka haɗu kuma da wa? Da shi Sarki Yunfa suka yaƙi Shehu Usmanu, wanda shi kuma sai Usmanu Allah ya bashi sa. Ka karanta wannan littafin da Zero Raqat. Waƙe ne za ga Abdullahi Gwandu ya kawo jawabai game da su sosai. Har ma da Shehu ya zo Zamfara, ya zo ya dinga da'awa ta musulunci garin Zamfara da ka sani. Sai gashi mutane Hausawa suna zuwa suna fahimtar karatun Shehu da garuruwan da duk ya je. Sai ce wallahi amma ba ma ganin ƴan uwanmu Fulani suna zuwa. Shine har Abdullahi Gwandu ya rera wata baice ce taribtu fa ashjani tuyuru kawabihu wa farrahani min hal guyuthu rawaihu wa khawwafani min hadhiyabu sawab bawarihu wa ammanani min hadhiba'u sawanihu liqaulin nabi la tazalu jama'atun ala alhaqqi minna aw yaji'u maqarihu ala abligan anni li hayy risalatan ta iyaha aw rijalun aw nisa'u sawalihu. Har zuwa dai ƙarshe cikin wannan da ga baitin ya kawo su, ya koka game da matsalar yan uwansa Fulani. So a nan sai aka je aka ɗauko, sai mu ce to Abubakar ya yaƙi wa, tare da cewa masu zakkan nan da suka hana zakka suna sallah. Har Umar sai da ya masa inkari, ya ce masa ya za ka yaƙi mutane saboda sun hana zakka amma suna sallah? Shi ne Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ba zakka ba, in akwai wani abin da bai kai kiman ko kiman abin wuya da ake sawa ba wanda suke bayarwa a zamanin Annabi, dan Annabi ya rasu suka zo suka daina bayar, ya ce wallahi sai na yaƙe su.
Sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Abubakar ya sake yaƙan mutanen da suka yi ridda a zamaninsa. An yi haka ko ba yi ba? To shi wannan shi ma ta'addanci ne. Sannan yanzu ba a samun Larabawa, annabi ai balarabe ne, kuma annabi ya yi jihadi ko bai ba? Jihadin da ISIS suke yi, ta'addanci da ISIS suke, sunan shi me a wajensu? Ba jihadi ake cewa ba? Boko Haram me ta yi? Ba cewa suka yi su ma sun yi jihadi ba? To sai a ce ta'addan wayannan jihadin da Boko Haram suka yi sun gado ta ne daga manzo Allah? Ko ISIS Larabawa ne ai? Da galibi wayannan ƙungiyoyin ta'addanci da suke yankin Larabawa ai ba wakiltar musulunci suke ba. To dan kawai sun bayyana da a matsayinsu na Larabawa sai a ce wannan sun gado shi ne daga jihadin manzo Allah. Sai kaga cewa akwai bambancin da abin da suke kira jihad da kuma jihadin da wa annabi yayi. Boko Haram da ta zo duk musulmai ta kashe. To saboda haka sai muka gane cewa an yi haka ne dan awa. Na farko a lalata tarihin Shehu, na biyu a hada tsakanin Fulani da wa da Hausawa fada. To muna fata duk sharrin da suka kulla Allah ya sa ya kare a kansu. Duk wanda suka kulla sharrin muna addu'a, muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka. Allah muke roƙonka wannan sharrin Allah ya sa ya kare a kansu. Ya ku za ku kashe kanku da kanku, amma ba dai asalin mutanen da suke zaune lafiya ba. A kaga wannan ƙofa aka buɗe ta matsala ne. Saboda haka a nan nake magana cewa maganganun da muka kawo cewa jihadin dan Shehu Dan Fodiyo ba ta'addanci ba ne, addini ya kafa kuma ya karanta mana da littafansa da yawa, irin su Wasiqatul Ikhwan, Nurul Albab, Nasihatu Ahli Zaman, da su irin wata da sauran littafai Iya Sunna, Ikhmadul Bid'a. Ku da kuka ce ta'addanci, ku kawo mana rubutaccen tarihi da ya tabbatar da wa ta'addanci. Sai ilimi ya kore ilimi, ba jahilci ya kore ilimi ba. Saboda wannan abin da kuke faɗa ba mu gan shi a rubuce ba. Ba batun magana ka zo ka ce a'a kula ne, a'a ba wannan magana. Sannan mu muna condemning ɗin ta'addancin da wayannan mutanen suka yi. Ba wani mai hankali da zai ce da hatta Fulanin ma suna Allah wadai. Sai dai abin da mu muke kira ko shine wannan ƙungiyar ta Fulani ta ƙasa, me ya ce Allah ko? To lalle ya kamata na farko ta bayyana bara'ata da wayannan mutanen. In ba ta bayyana bara'ata ba, dole ana zargin ta da wannan abu da sponsoring nasu. Tunda har yanzu ba mu ji wata kwakwaran jaje ko magana da aka yi game da wa abin da wayannan suka yi. Kar ku manta cewa ba wai kashe sarkin Gobir ne kaɗai abin da aka yi ba, an yi abubuwa da yawa baya yi, kuma ana ta yi ma. Shi ne sarkin Gobir din ne saboda shi babban mutum ne, dole a razana saboda an tauna kaman tsakuwa ne, kuma in aka ci an sarki haka kuma waye zai tsira? Mun bayanci abin da kyau? To saboda haka a wannan babu muke cewa mutane su yi taka tsantsan, kar a je garin ku je ku dinga biye wa Kiristoci da maguzawa, ku zo ku rusa tarihin da aka kafa ta addinin musulunci a wannan ƙasa. Kuma mun sani duk sarkin galibi sarakuna da suke ƙin Shehu, mun sani, muna ƙara maimaitawa, ƙila sarakunan nan galibin su zaka samu in banda shigowar sunna, ai wannan abin da Shehu ya yaƙa duk sun dawo sun ci gaba da yi. Ba su dawo sun ci gaba ba sai zuwa sunna. Dan galibi gidajen sarakuna ina ne ba tsafi ba dodanni, tsafe-tsafe da suke ta yi, ai ita Shehu ya zo yaƙa. Tsafi halal ne? Kuma shi wanda yake matsafi musulmi ne ko arne? Arne ne. Kaga idan bai daina ba sai a tsaye mai da jihadi a kansa. In bai tuba kenan yayi ridda. Kuma annabi ya ce man baddala dinahu me faqtuluhu. Ku koma da Allah ku karanta tarihin Shehu da kyau. A je a karanta abin da kyau. Ni fa har yanzu ina challenging duk wanda yake gani yana da wani abin da zai faɗa. Dan na ga mutane na yi magana sai a ce kana goyon bayan Fulani kaza kaza kaza. Ni dai na farko ba Fulatani ba ne, amma ni magana ne na gaskiya nake yi. Shine kar a zo a yi amfani da wani jahilci a rura wutan kabilanci. Dan duk wanda ya rura aka je aka haɗe aka rikici tsakanin Fulani da tsakanin Bafulatanan da Bahaushen, dukkan su ƴan wuta ne a wajen manzo Allah. Duk wanda ya yi faɗa dan kabilanci, annabi ya ce wannan ƴan wuta ne. Kuma ba bakon abu ne faɗan kabilanci. Ga Aus da Khazraj sun yi, manzon Allah ya zo ya same su shekara wajen nawa suka sana faɗa, wajen 100 da wani abu. Amma annabi ya zo ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha, kun kasance kaɗan ya rage ku shiga wuta, Allah sai yawa ya tsame ku da zuwa manzon Allah, annabi ya haɗa kansu. Har ma wata rana aka zo rikicin ya so ya tashi tsakanin kabila Aus da kabilar Khazraj. Dan haka tuntuna manzon Allah ya ki wannan kabilanci, yanzu ne ake so a dawo mun da kabilanci bayan mun fahimci addini, fahimci sunna. Mu muna cewa duk matakin da za a ɗauka, to Allah da kansa ya ce wa mani tada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum.
Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci kurama akan karan shi. Da haka duk bafulatanin da ya muku ta'addanci kurama a kansa. Amma ba akan wanda wa bai ba. Ka ce duk inda aka ga bafulatani a kashe, za a kashe danginka. Da wataƙila kai ma kana da alaƙa da su baka sani ba. Kila bincike ne baka yi da kyau ba, kila kakanka na biyu ko na uku bafulatani ne. Kun fahimci abin da kyau? To saboda haka shi musulunci ba ruwan shi da abin da ya shafi kabilanci. Ba bambanci tsakanin bakin fata, farin fata, duka inna akramakum indallahi atqakum. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ya ce lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ba za mu yarda da wannan ba. Da haka mu muna kan abin da muke kai. Duk wanda yake so ya gamsar da mu, mu ƙofa ce, saha ce ta karatu, ba ta zagi ba. Ka zo min da tarihi cikakke da dalilai masu girma da zai kore jihadin Dan Fodiyo ya mai da shi ta'addanci, shikenan. Idan kai haka shikenan, sai ka zo ka zo mana tulin littafai da turin tarihi. Amma ba mutum maganan ku zo ku ringa gurɓata abubuwa ba, shikenan kawai sai a ce a dan wani ya zo ya yi kaza.